Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Sai a ranar suka haɗa ɗaki da Mai Nasara, wannan karan Mai Nasara ne ya kwana saman kafet, ita kuma Humaira ya ce ta hau gado. Washe gari duka gidan suka tafi Ringim ɗin, Umma da su Alima, Hamisu direba ya ɗauke su, ita kuma Humaira da Mai Nasara suna tafe tana nuna mai wasu garuruwan da ke makotaka da garinsu. Farin ciki ya cika Humaira lokacin da ta gansu cikin garin Ringim. Bakinta ya ƙi rufuwa, duk inda suka wuce sai ta ce nan muke kaza. Ganin haka yasa ya kalle ta yana faɗin su ƙawar Mai Nasara 'yan garin Ringim. Dariya kawai ta yi, bata yi magana ba. Wajen 12 rana motar ta shiga cikin babban asibitin garin na General Hospital. Umma ce ta kira Hajiya ta gaya mata lambar ɗakin, sai dai suka gansu kwatsam an ci sa'a daga Baba Hayatu har Baba Umaru suna ɗakin. Sai Hajiya, yayi Gaddafi da ya Suleiman wanda suka zo tare da Mai Jidda. Inna Mero sai Inna Balaraba, Inna Larai na gida tare da Sa'aliya za ta taho in sun gama abinci. Farin ciki ya cika zuciyar Humaira lokacin da ta ga innarta, bata san sadda ta faɗa jikin Inna Balaraba ba. Tana murna da ganinta, Hajiya na musu dariya. Inna Balaraban ne ta janye ta daga jikinta tana faɗin wani irin sakarci ne kuma wannan Humaira? Ta faɗa tana hararta. Cewa Humaira ta yi tana faɗin kai inna, yaushe rabon da ki ganni, yanzu kuma gani na zo ba kya nuna murnarki. Inna Balaraba ta ce an ƙi a nuna ɗin. Dariya ta kama Umma sai da ta dara kafin ta ce ƙyale ta Humaira, ga uwarki can Amina, ruga wajenta. Jin haka yasa Humaira ta rungume Hajiya, ita ma ta riƙe ta tana tambayar ta hanya. Mai Jidda na gefe tana kallon Humaira cikin mamakin ganin yadda ta koma. Ya Suleiman shi ma sau ɗaya ya kalle ta ya kau da kai. Duka ta bi ta gaishe su, Baba Hayatu na ta saka mata albarka. Umma ma ta shiga ta gaishe su, Hajja dai na kwance da ruwa a hannunta tana barci. Hajiya ta kalli Umma tana faɗin ina su Alima, ban ga mai sunan Baffa ba. Umma ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka buɗe ƙofar ɗakin suka shigo. Alima na gaba da kwandon abinci wanda Umma ta dafa ma Hajjo, fatan wake ne da farfesun kayan ciki, sai soyayyiyar kaza da zoɓo mai sanyi. Asiya kuma na ɗauke da wata babban leda cike da kayan lambu. Bayan su kuma Mai Nasara ne shi ma yana riƙe da wata baƙar leda. Bayansa kuma wani matashi ne ɗauke da katan ɗin Maltina guda biyar sai na ruwa guda uku. Cikin mamaki kowa ke bin su da kallo. Nan wajen yaron ya ajiye kayan, Mai Nasara ya zura hannu cikin aljihu ya bashi 1000. Yaron ya fita yana ta godiya, mamaki ya cika Umma da Humaira domin ba su san ya siyi waɗannan kayan ba. Kayan lambu kaɗai suka san sun tsaya ya siya a Jigawa. Kila jiya ya siya da ya fita. Dukawa ya yi har ƙasa yana gaida su Baba Hayatu, suka amsa cikin girmamawa kafin ya miƙe ya ba su ya Suleiman hannu suka yi musabaha lokaci ɗaya yana tambayar su mai jiki. Suka ce da sauƙi, su Alima ma suka gaishe shi suka amsa. Mai Jidda kuwa ido ta ƙure shi har sai da ya tsargu ya kau da kai. Ita kuwa tana kallon sa tana kallon Humaira tana jin wani iri a cikin ranta. Dama ai wani kaya sai amale, bata taɓa zaton mijin Humaira wani abun ƙwarai ba ne, ashe namiji ne na daban cikin maza. Baba Hayatu da Baba Umaru waje suka fita lokacin da likita ya zo ya ƙara duba jikin Hajjo. Mai Nasara kuma yana gefe yana latsa wayarsa. Hajiya ta yi ta ya zauna kan wata farar kujera da ke cikin ɗakin. Ya ce ta bar shi a nan ba zai zauna ba. Humaira kuwa tana gefen ya Gaddafi suna magana ƙasa-ƙasa. Mai Nasara yana kallon ta ta gefen idanuwan shi. A ran shi sai ya ji kamar zancensa suke yi, amma ganin ba ta kallon kowa ya sa bai kawo komai ba. Sa Alima suna gefe kan wata tabarma da ke wajen, da yake ɗakin amenity ne. Hajja ce ta motsa tana faɗin a bata ruwa. Humaira da ke kusa ta ruga. Akwai wani suwan wata akan durowar da ke wajen da kofi ta tsiyaya mata ruwa. Inna Mero da Hajiya suka taimaka mata, Hajja ta miƙe zaune suka saka mata filo a bayanta ta jingina, kana Humaira ta bata ruwa sai da ta sha ta ƙoshi kana ta kau da kai. Ajiye kofin Humaira ta yi ta ce tsohuwa mai ran ƙarfe, kin ƙi mutuwa gashi har sai da kika taso mu muka zo duba ki ko? Hajjo ta harare ta cikin muryar mai ciwo ta ce waye zai mutu, sai dai Umaru ko Balaraba su mutu ki ci gumba, ba dai ni ba. Ni kam ina nan da raina, sai kin haihu na je miki wankan jegon mutanen da. Gaba ɗaya ɗakin aka saka dariya. Umma ta ƙarasa gabanta ita da su Alima suka mata sannu, ta amsa a hankali tana faɗin sannu Fatima, kina fama da wannan ja'irar surukar taki. Ai Humaira lokacin tana gida duk ita ta saka min wannan hawan jinin da ya kawo ni asibitin nan saboda tsabar rashin jinta. Umma ta ce gaskiya kuwa Humaira bata kyauta ba Hajjo. Hajjo ta taɓe baki kafin ta ce kya faɗa dai ke ma Fatima, Umar dai da Amina ba sa ganin laifinta ko kaɗan.
Kin ga 'yar uwanta Mai Jidda kwata-kwata ba halin su ɗaya ba, ta fi ta sanyin rai da daɗin zama. Jin haka yasa Mai Jidda ta wani saki murmushi, Humaira kuma ta ɓata rai tana faɗin, haka ma zaki ce da kika ga na zo duba ki ko? Bari na tafi sai Mai Jiddan ta ci gaba da jinyar ki. Hajja ta ce, eh, ki tafi ɗin. Fatima, ina ango na? Na gaji da jiran kayan faɗa kishiya shiru. Hajiya ce ta jawo hannun Mai Nasara zuwa gaban Hajjo har jikinsa na goga na Humaira. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, shi ma ya kalle ta, suka sakar ma juna murmushi wanda karab a idanuwan ya Suleiman da Mai Jidda wacce ƙyashi ya cika ma rai da zuciya. Hannunsa Hajiya ta haɗa da na Hajjo lokaci ɗaya tana faɗin, to Hajjo, ga dai mai gidan naki ya zo duba ki da kayan dubiyarsa. Ta faɗa tana nuna mata katan ɗin Maltina da ke wajen da ledoji. Hajji ta ƙura Mai Nasara ido tana kallonsa kafin ta damƙe hannunsa tana faɗin, masha Allahu, la haula, sabon mai gidana saboda masu kambun baka, ta faɗa har da mai tofi. Gaba ɗaya ɗakin aka saka dariya, shi kanshi sai da ya murmusa kafin ya ce, ya ƙarfin jiki? Hajji ta ce, na ji sauƙi, ai da na ce na yi fushi ne tunda ka zaɓi wannan yarinyar ni ka manta da ni. Mai Nasara ya ce, karki damu, ba zan zaɓe ta na barki ba, tana gama cin lokacinta zan dawo da ita gida, ke kuma na ɗauke ki mu koma Legas. Na saka ki cikin jirgi mu yi ta yawon duniya tare. Baki Hajja ta washe tana faɗin, Allah sabon mai gida, dama rabona da hawa jirgi tun zuwa na maka wajen shekara 50 kenan. Mai Nasara ya ce, za ki hau har ki gaji, ke da kike da matuƙin jirgi a hannunki ba ki da damuwa, ke dai kawai Allah ya baki lafiya mu sha shagali. Sai ga Hajja na dariya cikin farin ciki tana faɗin, amin amin, na gode sosai, Allah ya yi albarka, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ba ku zaman lafiya kai da Humaira. Da amin kawai ya karɓa ya zunkuɗa Humaira da ƙafarsa wadda ta mai da kanta gefe bata ƙara magana ba. Suna cikin haka ne sai ga su Baba Hayatu sun dawo ɗakin, suka ce likita ya ce zuwa anjima zai bata sallama tunda ta ji sauƙi, dama hawan jininta ne ya tashi. Waya aka kira Mai Nasara, dalilin da yasa ya fita waje kenan kuma bai dawo ba. Daga nan masallacin asibitin ya wuce, yayi sallah ya koma mota kawai ya zauna. Yana cikin motar ya ga tafiyar ya Suleiman da ya Gaddafi. Mai Jidda dai bata tafi ba, bai fito ba sai da ya ga su Baba Hayatu za su tafi. Kana ya fito yana yi musu sallama. Kallo yana wajen Humaira ta fito ita da su Umma da su Alima da Hajiya suka nufi masallaci ɓangaren mata suka yi sallah. Ko da suka dawo baya wajen, ya koma cikin mota. Ganin Humaira bata gan shi ba tana ta waige-waige yasa bayan ta koma cikin ɗakin ta ɗaga waya ta kira shi. Mai Jidda na ganin ta ɗaga waya ta sa a kunne sai da wayar ta katse kana ya kira ta. Tana ɗagawa ta ce, abokin Aisha Humaira, ina ka shige ne? Naga tun ɗazu baka dawo ba. Ajiyar rai ya saki kafin ya ce, ƙawar Mai Nasara, ina cikin mota naga fitowar ku da komawar ku, ba ku lura da ni bane. Kaɗa kai ta yi kafin ta ce, ayya, yunwa kake ji ko? Da sauri ya ce, no, karki damu, am okay, ki ce Umma dai ya harama mu tafi, bana so mu yi dare. Da sauri ta ce, ni na zata anan zaka bar ni na yi musu kwana 2. Bai ba wa maganar muhimmanci ba, ya ce, dubiyar rashin lafiya kika zo ko biki? Kuma kin san na gaya miki gobe jirgi za mu bi zuwa Legas ko? Bari in kin koma Kaduna sai ki ƙara shiryawa ki taho ki yi musu kwana 2. Marairaice fuska Humaira ta yi kafin ta ce, shine ka bari har kayana na taho da su tun a can baka ce komai ba. Dariya ta bashi sai ya kanne kafin ya ce, ba wata matsala, sai ki koma da abinki kawai. Humaira ta ji kamar ta saka kuka cikin kunkuni ta ce, kai abokin Humaira. Shi ma ya marairaice mata yana faɗin, haba ƙawar Mai Nasara, ki yi haƙuri, kin sani fa sati na sama zan koma bakin aiki na, kuma mam da su Zura sun matsa na kai ki su ganki. Jin haka yasa kawai ta ce shikenan. Daga haka suka yanke kiran, tana ɗagowa suka haɗa ido da Mai Jidda wacce ta yi saurin ɗauke kai. Ita kuwa Humaira ta ce a ranta, mai hali dai baya fasa halinsa. Wajen ƙarfe 2 sai ga Aliya da Rabi da Inna Larai. Dama tun da ya Gaddafi ya koma ya shaida mata zuwan Humaira ta kasa sukuni. Nan fa ɗaki ya kaure da hayaniya da murna. Aliya kallon Humaira kaɗai take tana ƙarawa har da mata rantsuwa tana da ciki. Humaira ta ce mata, za ki yi kafara. Ni ba ni da wani ciki. Ganin ɗakin ya cika sai suka fita waje suka ci gaba da hiransu. Aliya na bata labarin cikin ta wata 3 da wani abu. Sai labarin Mai Jidda da take bata na matsalar da suka samu da ya Suleiman na shegen yawon tsiya da bin makota. Kwanaki ma wani fada da ta haɗa mata da miji har su baba sai da suka shiga kes ɗin. Gashi ta ci adashi bata biya ba. Ƙarshen ta dai ya Suleiman ɗin ne ya biya. Aliya ta ce da ya gaji ne ya kai masu baba ƙara, ya ce ko ta gyara ko kuma ya sake ta. Humaira ta tsorata wannan labarin sosai, sai dai bata yi mamaki ba halin Inna Larai wacce ba za ta taɓa canjawa ba. Ko yanzu ma tana gaishe ta tana mata wani irin kallo. Allah ya kyauta kawai Humaira ta ce a cikin ranta, kuma tana tunanin lalle Mai Jidda ta ƙure haƙurin ya Suleiman tun da ya iya furta haka.
Cikin ɗakin suka koma suka ci abinci wanda su Aliya suka zo da shi. Hajiya ce ta ce Humaira ta zuba ta kai ma Mai Nasara. Humaira ta ce ba zai ci ba Hajiya, baya cin abinci in yi doguwar tafiya. Umma ta ce haka yake wallahi, na yi faɗan har na gaji. Inna Maira ta ce haka wasu suke, ba sa son cin wani abu in suna tafiya. Hamisu direba kaɗai Umma ta ba masa Asiya suka miƙawa. Haka dai suka yi ta maganar Inna Larai da ‘'yarta suna gefe suna kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Ba su yi shirin tafiya ba sai da suka yi la'asar kana suka fito. Mai Nasara har ya gaji da zama ya fito ya haye bayan mota yana ta latsa wayarsa. Sai ga su sun fito, sai a ranar ne ya ga Aliya wacce Humaira ke yawan maganarta. Sun gaisa cikin mutunta juna. Tana roƙon sa wai ya bar Humaira ta kwana, bai magana ba illa Humaira da ya kalla yana hararta. Ɗakin ya koma ya mahajji sallama bayan ya bata 10,000 a hannunta, ta karɓa tana godiya kana ya fito. Aliya ta buɗe ma Humaira gaban mota ta shiga, suna ƙara sallama. Motar su Umma ce ta fara yin gaba. Kana tasu su Aliya na ɗaga musu hannu, Inna Larai da ‘'yarta kamar su mutu saboda hasada. A bakin gate suka haɗu da ya Asiya da ya Murja za su shiga cikin asibiti. Motar su Umma ta tsaya suka gaisa, kana su ma suka tsaya. Suka gaisa da Humaira suna mata tsiyan bata tsaya ta yi musu kwana biyu ba. Lokacin da suka faɗi haka shi ta kalla, shi kuma ya haɗe rai. Ganin haka yasa suka yi musu sallama, su suka fita, su kuma suka shiga cikin asibitin. Bai mata magana ba sai da suka miƙa hanya kana ya kalle ta yana faɗin kin san Allah ki daina ƙoƙarin saka min laifin ƴan uwanki su ɗauke ni mugu na hana ki kwanaki a cikin su, alhalin kuma na yi miki bayanin komai. Ya faɗa ba annuri a cikin ransa. Ganin haka yasa ta kaɗa kai kafin ta ce ni fa ba haka nake nufi ba. Kai tsaye ya ce mata to in ba haka kike nufi ba menene da an yi miki magana sai ki kalle ni? Ya faɗa yana haɗe giran sama da na ƙasa. Ganin haka ya sa ta karkace ta ce amin afuwa abokin Aishatul Humaira. Bai tanka ta ba illa hankalinsa da ya maida kan tuƙi yana faɗin ki ɗaura seat belt malama. Sai wajen bayan magariba suka iso Kano, duka a gajiye suke, shi yasa Mai Nasara ya fita yi musu take away. Da wuri suka kwanta shi da Humaira saboda gobe jirgin safe za su bi zuwa Lagos. Ƙarfe 7 na safe ta yi musu a airport, Umma da Sa'alima suka raka su. Ƙarfe 8 na safe kuma jirgin Azman ya tashi zuwa Lagos. Wannan shine karan farko da Humaira ta taɓa hawa jirgi, shi yasa ko belt ɗin ma shi ya ɗaura mata kuma ya riƙo ta jikinsa lokacin da jirgi zai tashi, ganin tana rawar jiki saboda tsoro. Wajen 11 da wani abu na safe jirgin Azaman ya sauke su a babban filin jirgin Muhammad Murtala da ke birnin Ikko. Dama tun jiya ya gaya Momi da Daɗi zuwan su, ita ya kira bayan sun sauka ya ce ta turo Mr. James ya ɗauke su. Humaira ta yi ta kalle-kalle cikin airport, a ranta tana faɗin dama haka Lagos take, kowa ka ji ƙarshen ƙurewarsa sai ka ji ya za shi Lagos. Tabbas garin ya amsa sunan shi domin ya haɗu sosai. Basu wani jima suna jira ba Mr. James ya kwashe su zuwa gida. Momi ce kaɗai a gida sai mai aikin su Bose, Daɗi yana wajen aiki, su Ziyada kuma suna makaranta. Momi ta karɓi Humaira hannu bibbiyu domin ita mace ce mai wayo, bata cika bari abin da ke zuciyarta na bayyana kan fuskarta ba. Ba kamar Umma bace da in ba ta yi da kai ba ta iya ɓoyewa. Ko da suka iso an riga an musu lafiyayyen breakfast ɗinsu. Momi ta saka Bose ta kai can sashen Mai Nasara. Humaira sai kunya take ji, kanta dai na ƙasa tun bayan da suka gaisa da Momi. Momi ta kalli Mai Nasara tana faɗin da farko har na yi fushi da kai son. Ka ƙi ka kawo min amaryar taka ta gaishe mu. Mai Nasara ya ce haba mom, ke ma kin san dole zan kawo ta ta gaishe ku ke da Daɗi, hutuna ma ya kusa ƙarewa. Shi yasa na kawo ta kafin na koma bakin aiki na. Momi ta ce that's good. Aisha sannu ya gajiya. Ki saki jikinki, nan gidan kamar gidanku yake, kin ji ko? Ta ɗaga mata kai bata yi magana ba. Momi ta ce yau da ƙyar su Zuhura suka tafi makaranta, wai su yayansu zai zo da antinsu ba za su ba. Na ce to sai sun tafi, ai in kun zo ɗin kuna nan sai kun mana sati za ku tafi ko? Mai Nasara na dariya ya ce sati kuma mun kwana 2 za mu yi mu koma, da mun koma zan koma bakin aiki ne Momi. Momi ta ce da wannan kuma don wannan ba matsala, ai kamar gida ne, wata rana ma sai kun gaji da zuwa. Falon ya ɗau shiru kafin Mai Nasara ya ce Daɗi yana ofis ko? Ina ta kiran shi bai ɗaga ba. Momi ta ce meeting ya shiga domin ya bar nan ma late ne. Mai Nasara ya rausa ya kai kawai miƙewa Momi ta yi tana kiran Bosi. Ta fito da gudu da sauri ta ce kwashi kayan nan zuwa sashin son. Amarya ki tashi ku ƙarasa sashin son ki yi wanka sai ku karya. Humaira ta miƙe tana faɗin tom Momi. Su suka fara yin gaba nan ta bar Mai Nasara suna magana da Momi. Abin ya ba mu Humaira mamaki ganin ƙaton ɓangaren da aka kira shi na Mai Nasara. Ɗakuna wajen guda uku a cikin falon. A nan falon Bose ta barta, ita kuma ta ja ƙaramar akwatin ta zuwa ɗayan bedroom ɗin da ke fuskantar dama. Shi Mai Nasara bai ɗauko kaya ko kala ɗaya ba. Da ta mai magana ya ce yana da kayan amfaninsa a nan Lagos ɗin. Ko cikin bedroom ɗin nashi ma abin kallo ne, kuma daga gani ana gyara ɓangaren domin komai tsaf zaka gan shi. Kamar ko da yaushe yana zaune a wajen ne, kan gadon ta ajiye akwatinta.
Da hijabinta haɗe da ƙaramar jakarta. Ta tura ƙofar toilet ta shiga tana raba ido. Shi kanshi toilet ɗin abin ka tsaya ka kalla ne. Bata yi wanka ba, kawai brush ta sake yi, sai ta fito tana yarfa hannuwanta da ruwa a jiki karaf sai a fuskar Mai Nasara, wanda shigowarsa bedroom ɗin kenan. Kau da idon sa yayi yana faɗin, "Wasa da ruwa kika yi a ciki kenan." Yar dariya ta yi kafin ta yi magana ya riga ta. "Baki wankan ba ne?" Kai ta girgiza mai kafin ta ce, "A'a, ba zan yi wanka yanzu ba, sai zuwa yamma." Shi ma kan ya kaɗa mata kafin ya ce, "Ƙawar Mai Nasara ta fara zama ƙazama." Dariya ya bata, bata bashi amsa ba. Ya kwaɓe farar rigar T-shirt ɗin da ke jikinsa, ya bar dogon wando da vest, ya faɗa toilet ya bar ta nan. Akwatinta ta buɗe wardrobe ta saka a ciki bayan ta gama ganin kayan Mai Nasara da ke jere a nan wajen. Mamaki ya kama ta, a ranta ta ce dole ya ce yana da komai na amfanin shi. Hijabinta ma ta ninke ta saka ciki, wayarta ta ɗauko daga cikin jaka ta kira Umma tana shaida mata sun sauka lafiya. Daga nan kuma can gida ta kira tana tambayar jikin Hajjo. Inna Balaraba ta ce jiki da sauƙi, har an sallamo ta jiya da daddare. Humaira ta ce Allah ƙara lafiya, an jima za ta kira sai ta ba mu Hajjo ta ƙara mata ya jiki. Inna Balaraba ta ce Allah ya kai mu. Nan Humaira take faɗa mata suna Legas, yau da safe suka zo. Ko da Mai Nasara ya fito suna magana da Inna Balaraban ne, ganin ya fito ɗaure da ƙaramin tawel a ƙugunsa, ƙirjinsa mai cike da zatin mazantaka. Da sauri ta tashi ta fita zuwa falo kamar za ta faɗi, da kallo ya bi ta kafin ya furta a fili, "'Yar ƙauye kawai." Ya daɗe kafin ya gama shirinsa ya fito daga bedroom ɗin cikin shigar wani wando tirikwata sai wata riga mai gajeren hannu. Tare suka karya ti da soyayyen kwai da farfesun kayan ciki. Humaira suna gama ci ta kwashe komai zuwa sashin Momi. A ƙofar kicin ɗin suka ci karo da Bose. Sauri ta yi ta karɓi kayan da ke hannunta, nan take tambayar ta. Momi ta ce ta shiga ciki. A ɗaya daga cikin kujerun falon tana zaune ita kaɗai tana waige-waige, a ranta tana mamakin haka gidan yake da girma, ya fi na Umma girma da komai da komai. Gajiya ta yi da zaman kaɗaici ita kaɗai, ta gaji da wannan wayar, ta tashi ta koma sashin Mai Nasara, ta iske shi kan kujerun falon ya yi bacci. Ya yi rubda ciki, wayarsa na gefensa, daga gani barcin ya kwashe shi bai sani ba ne. Bedroom ɗin ta shige ita ma ta kwanta kawai domin ta gaji kuma ba ta da wani abokin hira balle ta tsaya. Ba ta daɗe da kwanciya ba barci ya kwashe ta. Sai wajen 11 na rana ya tashe ta bayan ya dawo daga masallaci, ya ce ta tashi ta yi sallah. Tashi ta yi tana jin wani irin mugun kasala. Ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah, ta idar kenan ta ji muryar Momi, shi yasa ta fito da sauri zuwa falon. Ita da Bose ne. Lunch ɗinsu suka shigo musu da shi. Rankwafawa Humaira ta yi tana gaida Momi, ta amsa tana tambayar ta ya gajiya. Ta ce ba gajiya, bata daɗe ba ta fice ta bar sa a nan. Farar shinkafa ne da miya sai salad. Humaira bata iya wani ci sosai ba domin miyar ta yi gishiri da yawa, ita kuma ba ta son gishiri. Shi kanshi Mai Nasara bai ci miyar ba, shinkafar ya ci zallarta da salad ɗin ya kora da ruwa. Bayan sun gama ne Humaira ta kwashi kulolin zuwa kicin, ta iske Bose na wanke-wanke. Nan ta ce ta kawo ta yi mata, ta yi ta yi ta bar shi, ta ƙi yarda. Dole ta sakar ma Bose ta tambaye ta sunanta, ta faɗa mata Aisha sunanta. Kallonta ta yi tana faɗin, "Perfect match ke da yallaɓai, may God bless your marriage, Aisha." Humaira ta ji daɗi cikin ranta ta amsa da amin. Suna cikin haka ne sai ga Momi ta shigo kicin ɗin. Ganin Humaira na wanke-wanke isa ta fara ma Bose faɗa. Humaira ta ba Momi haƙuri da cewa ita ta karɓi aikin. Ita kanta Momi ta yi ta yi ta bar ma Bose wanke-wanken, ta ce ta yi haƙuri tunda ta fara bari ta ƙarasa. Bayan ta gama ne ta fito falo bata ga Momi ba. Ƙila ta koma ciki, sai kawai ta koma sashin Mai Nasara ta iske shi zaune kan kujera yana aiki cikin system ɗin shi. Abin ya bata mamakin ganin bai zo da tashi ba. A Kaduna suka barta. Abokin Humaira, ina ka samo wata kwamfuta ɗin? Ko da ma ka zo da taka ce ta can gidanmu Kaduna? Mai Nasara yi murmushi kafin ya ce, "Kin ganni na zo da wani abu ne?" Ta girgiza mai kai, ya ci gaba da faɗin, "Kin manta na gaya miki secondary school ɗina kaɗai na yi Kano, duka karatu na aiki na suna wannan garin ne, komai nawa yana gidan nan ne, so babu abin da bani da shi. Wancan system ɗin tawa ina amfani da ita a ko ina, wannan kuma ta gida ce kawai, sauran abubuwan masu muhimmanci duka suna ciki." Jinjina kai Humaira ta yi kafin ta ce, "Na gani wannan katon sashen kamar girman gidanmu na Kaduna ne." Mai Nasara ya ce, "Zai iya fin shi ma. Gidan Daddy mai girma ne, wannan sashen mace biyu za su zauna, wani bai matsu wani ba." Humaira ta ce, "Gaskiya kam." Daga haka falon ya ɗau shiru, sai zuwa can ta ce, "Na ga gidan shiru, ko sai yamma su Zuhura za su dawo daga makaranta?" Hankalinsa na kan abin da yake, ya ce mata sai trip za su dawo, Daddy kuma sai zuwa yamma. Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "Allah ya kai mu." Kallon ta yi kafin ya ce, "Kin gaji da zama ke kaɗai ko? Kin saba a can gidan Umma su Alima su yi ta hayaniya da ke." Murmushi ta saki kafin ta ce, "Kamar ka sani wallahi na saba a can gida. Cikin mutane nake zama. Kaga ai gidanmu, balle da nazo gidanku su Alima na ɗebe min kewa."
Murmushi ya yi mata kafin ya janye system ɗin da ke gaban shi yana faɗin, "Come with me, akwai abin da zan sa nema e bema ƙawata kewa yanzun nan." Jin haka yasa ta tashi ta bishi bedroom, ya koma ya buɗe side drawer ɗin gadon ya ɗauko wani mukulli suka fita. Ba su tsaya ko ina ba sai wani ɗaki da ke can gefe wanda yake kulle. Sai da suka ƙarasa jikin ƙofar kana ta ga sunan da ke rubuce, AS Mai Nasara Home Studio. A fili ta karanta abin cikin mamaki. Dariya ya yi mata a lokaci ɗaya yana buɗe ƙofar yana faɗin, "A Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara Home Studio, you are welcome, Miss Aishatul Humaira." Ya faɗa yana nuna mata hanyar shigowa da hannunsa. Bakinta sake ta shigo ɗakin da ke cike da kayan waƙa. Wutar ɗakin ya kunna, haske ya gauraye wajen. Komai na wajen yana lulluɓe ne da wani farin ƙyalle. Shi ya dinka saka hannu yana yaye mata su. Mamaki ya cika Humaira, ta daɗe tana jin labarin studio bata taɓa gani ba sai yau. Wajen ya burge ta, iya haɗuwa ya haɗu. Lallai wasu ba su ɗaukan burinsu da wasa, haka zalika wasu iyayen game da burin 'ya'yansu, ko nawa ne za su iya kashewa saboda farin cikin 'ya'yansu. Kan kujerar da ke fuskarta cikin ɗan wajen da aka raba da gilas na tsayuwar masu waƙa ya ja mata ta zauna yana faɗin, "Sit, Miss Aisha, sai kin yi haƙuri, ɗakin yana da ƙura domin na daɗe ban shiga wajen ba. Kuma key ɗin ɗakin na hannuna, bana so su Ziyada su shigo wata rana su mun barna." Zama Humaira ta yi tana ƙare ma komai na ɗakin da kallo kafin ta ce, "Kana iya yin waƙa a nan wajen?" Murmushi ya yi mata kafin ya ce, "Ah, me zai hana? Yawanci waƙoƙi na a nan nake rera su, sai na tura ma yarana da ke studio ɗina na Kano su gyara su tace sai su sake shi ga mutane." Jinjina kai Humaira ta yi kafin ta ci, "Ikon Allah." Murmushi ya mata kafin ya ƙarasa jikin windows ɗin ɗakin yana zuƙe gilasan shi yana kuma zage labulayen wajen saboda haske ya shigo. Zuwa yayi ya kunna socket ɗin da ke da mahaɗin komai na wajen, sai yayi danne-danne bisa kwamfuta da ke wajen kafin ya ɗauki wani abin sakawa a kunne mai kama da speaker ya saka yana faɗin, "Miss Aisha, are you ready?" To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.